A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada.
To masha Allahu, Allah ya kawo mai wannan rana da ake ta jiranta ta zo, ga mun zo. An gaida sarkin Kalangu. Muna kuwa sallama irin ta addinin Islamu, assalamu alaikum. Yau ce ranar herar lewa da kwatallewa da sakatara da bodara da gwangwajewa da bodarewa. A yi warkadami kuma za a warhela a yi lantarki. A shoshale a daskwale a dangale za a hantsi a wajen nan. Sarkin Kalangu ba ni kiɗa.
Yayi an gaida sarkin Kalangu. Baba. Gaida sakarai. Na maman kyamo. Baba.
An gaida maman kyamo.
Madalla, madalla.
Gajera, gajera, na gode. Gajera, gajera, na gode.
Doguwa ne welcome.
Doguwa.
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 Balbela fara ce. Balbela fara ce. Balbela fara ce.
Doguwa, doguwa.
Balbela fara ce.
Doguwa, doguwa. Doguwa, doguwa ta ma. Ga dakta. Ga dakta.
Hajiya.
Ko ba ka da ka kara ma lafiya. Allahu akbar.
Kuma ba. Ni ne shiga aiki. Ai sai kuma
Da kyau.
Maza kan ku tashi, maza kan ku tashi, maza kan ku tashi.
Ada. Mai jinsi jinsi iri daban-daban. Muna da likita, muna da 'yan sanda, muna da Yarbawa. Aha, sama. Aha, aha.
Gajera. Gajera.
Aha.
Wa ya gayyace ka tukunna? Wa ya gayyace ka tukunna?
Kowa ya koma inda yake zauna.
Allah ya dawo
Domin akwai batutuwa.
Yan bakin ciki.
Kowa ya zauna.
Yau rana ce ta farin ciki, Allah ya dawo
Ya mai aiki yana da magana.
Ni ne an ce za a zo ya kuma
Mai gayya mai aiki yana da magana. Muna son kowa ya tsaya wannan gida.
Kai ne.
Kai ka fi kowa bakara.
Kai ne kiɗa.
Na'am.
Tsaya tukunna. Mun ga wani renin hankali da ba mu taɓa gani ba.
Wannan gaskiya ne.
Ciyaman, me za ka ce me wannan me ya kawo shi nan?
Kai.
Da wannan abun.
Kai, ya za ka ɗauko mana abu kamar
mutum mutumi?
Mutum mutumi ka kawo mana nan.
Yadda Allah ya bani ne fa.
Wai ɗaya.
Bakin ciki kuke mun.
Na ne.
Ita ce fa ya daga Allah da
To ya ce a gaya muku yadda Allah ya bashi kenan, yanzu hukunci ya rage gare ka Alhaji. Me ya kamata a yi masa?
Ina da magana.
Eh? To tana da magana.
Ina da magana.
A saurara masu abu su karɓi abinsu.
Yanzu da kanka tsakani ga Allah har ina cewa ni za ka kawo riko zan sai mata bulumboto a rinka bata madara. Ashe ba ƴan arziki ba ce. Inna lillahi, amma ka rena hankali.
To wannan ya nuna muku cewa shi lalatacce ne.
Wannan gaskiya ne.
To kuma mu mun sani lalatacce lalatacce ne ko a gidansu. Can wani wuri zai
Kalangu na da magana, na da magana, duk ku saurara. Duk ku saurara. Ni da abu ne na fahimta. A nan, da haka kilina ya haukace. Jama'a, kilina ya haukace.
Ba mu kilina ya haukace.
Ba mu gida.
La ilaha illallah, za ta kashe min ya jama'a kuna kallo.
Ya fita, ya fita. Ciyama, ciyama kai magana. Ai ka gani duk abin da za a haɗa da ɗan daba akwai matsala. Komai ya ka ɗebo wuƙa na koma.
Abinda ciyaman ya ce shi za a yi. Kowa ya koma ya zauna. Kowa ya koma ya zauna. Koma ka zauna.
A koma a zauna, a koma a zauna, a koma a zauna. Ranka ya daɗe ka.
Zama aka ce ai.
Ba mu kalangu, ba mu kalangu muka ce.
He, a gaya muku, shi fa ko karatu ne ya yawa ba sadaka yana kawo hanka. Abin da ya kawo ni gidan nan harkar arziki ne, amma ba wanda ya jefe da koda da naira 100.
Ga jefaffe.
Amma ga hajiya nan, hajiya likita, ya kamata ki min wani abu.
Na baka Allah
Ya jefa kada ki bashi. Kuma ka nan kuma.
Ku dan shaida kun san halin arziki gado ne, na iya gado ne. Yanzu idan dama ta iya sai a koma. To ka gani ka ga ƙaura kenan. Ranar irin ku kenan dan a da a gayyace matsiyaci ba shiga da Allah ya kawo irin waɗannan. To duk wallahi bari mu kiɗa ƙaura naka a irin ku muke so a ga.
Mun ganga.
Ke ba ka da wala da ƙaho.
Kai mai kalangu ki ba sai da magana. Magana gaskiya ba za a kama da
Wanda zai ba mu shi ne.
Dan tsohon mahaukaci ne wannan gidan.
Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada.
Assalamu alaikum jama'a masoyanmu maza da mata, masoya kallon gidan hada-hada. To, Allah ya kawo mu, laifin daɗi aka ce karewa. Yanzu mun shigo wata mai albarka, watan azumi, watan Ramadan, watan kuma ibada. Da fatan dai duk muna cikin ibadunmu. So, ina ba ku haƙuri, an ce laifin daɗi karewa. To Allah ya kama cikin wannan watan azumi, wata mai albarka, wata mai falala, da fatan duk muna ibadunmu cikin ƙoshin lafiya. To, ina so in sanar da ku cewa mun tafi hutun sati 2 domin mu je mu ci gaba da ɗaukar gidan hada-hada. Kar ku gaji da jiran mu, kar kuma ku ƙosa, ku yi haƙuri, muna nan tafa za mu dawo insha Allah. Ni kuma ni ce Samira a cikin gidan hada-hada. Za mu ci gaba da ɗaukar muku gidan hada-hada season 2 insha Allah, nan da sati 2 za mu dawo mu ci gaba da haska. Don haka kar ku gaji. Muna godiya masoyanmu da irin ƙoƙarin da kuke na kalla da kuma bibiyan mu da kuke yi, muna godiya sosai. Don haka ku ci gaba da danna mana subscribe da danna mana ƙararrawa domin da zarar mun dawo season 2 ku san cewar mun dora.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Masoya na kudu da arewa, gabas da yamma, suna na Ahmad Yusuf DZ, producer fim ɗin gidan hada-hada. To aka ce laifin daɗi karewa, mun kawo muku episode 1 to 13 a wannan tasha mai albarka mai suna Gidan Hada-Hada TV. To yanzu sanarwar da za mu yi, mun tafi hutun sati 2 kacal. Za mu tafi mu ci gaba da ɗaukar aikin gidan hada-hada. Sannan ga mai buƙatar shiga wannan fim mai albarka wato gidan hada-hada, ƙofa a buɗe take. Ko mace ko namiji, yaro ko babba, ka zo mu zauna da kai in ka cancanta ko kin cancanta, in kun cancanta za mu saka a gidan hada-hada insha Allah. Addu'ar ku ita ce tamu, a ci gaba da danna mana subscribing Gidan Hada-Hada TV da alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun saki abu za ku ji notification a cikin wayoyinku. Mun gode.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa.
Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin.